Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Waya ya ɗaga ya kira airport yana son jirgi mai zuwa Abuja, aka ce mai babu sai gobe. Kashe wayar ya yi, ya kira guard ya ce su fito da motoci. Abuja za su wuce yanzun. Takowa ya sake yi kusa da ita ya ce, na ba ki minti 5 ki fito yau ba sai gobe ba. Zan tona miki asiri a gaban kowa da kike nuna ke ta Allah ce. Mutuwa ba ta dace da ke ba, gara ki rayu cikin ƙunci da rashin samun biyan buƙata. Ko za ki ji halin da kika jefa zukatan wasu. Na yi alƙawarin shayar da ke baƙar wahala iya inda ƙarfina zai ƙare. Yana kaiwa aya ya juya ya bar ɗakin yana faɗin, in minti 5 ta cika ba ki fito ba, zuwa zan yi in ja ki a ƙasa, gara ki yi wa kanki gata ki fito da sauran ɗan mutuncinki. Tashi tai ta sa kayanta da dama ta ciro su, ta ɗauko hijab ɗin sallarta ta zura da flat shoe. Wayarta ta ɗauka ta fito, ba ta gan shi ba a falon, don haka ta je duba abubuwan wuta. Don kar ta bar wani abu ya ɓaci, da sauri ta gama ta dawo don gudun tijarar shi. Akif Anty Murja ya kira don ya shaida mata abin da ke faruwa, sai dai bata ɗaga wayar ba. Hakan ya sa shi bar mata message a kan ga shi a hanyar Kano. Yau dole zai tona asirin Zulaihat a gaban kowa. Fitowa ya yi, ko kallon inda take bai yi ba ya wuce, da sauri ta bi bayan shi. Mota ɗaya suka shiga ita da shi, haka suka jero suna zuba uban gudu a titi. Sun iso Zaria kafin Anty Murja ta kira shi ta tambayi suna ina, ya faɗa mata, fatan alkhairi ta mai. Sannan ta buƙaci in sun iso ya zo ya same ta tukun. 5 a Abuja ta musu, suna zuwa sashen Amma Zulaihat ta nufa, da ƙyar ta ƙarasa falo. Dan dishi-dishi take gani, tana zuwa ta zube ƙasa, ba ta sake sanin abin da yake faruwa ba. Ga shi sanda ta shigo babu kowa a falo don su Amma ma ba sa nan. Anty Murja da ke Safa da Marwa ce ta ƙaraso gun shi da sauri tana, sannu auta. Zaunar da shi tai ta miƙa mai ruwa mai sanyi. Ya karɓa ya sha. Wallahi auta ban so kai wannan ɗanyen aikin ba. Yanzu ina kai ina zuwa Abuja a mota? Anyway, ba wannan ba, yi min bayanin abin da ya faru. Bayani ya mata kan kawo mai kati da tura mai, ta ce, to me yasa ka zarge ta? Sunkuyar da kai ya ce, saboda bai fi sati ba ta zo ta kawo min kanta wai in taimaka in kwanta da ita. Wani murmushi Anty Murja ta yi ta ce, kai kuma sai ka ƙi. Shi ne ta ɓullo da batun auren Zinat. Wasa mai kyau. Akwai Benu a katin? Wayar shi ya ciro ya duba ya ce, babu. Yanzu ina ita Zulaihat ɗin? Tana sashen Amma. Gyale ta jawo don dama dawowarta aiki kenan, ta ce, mu je. Ka yi ganganci da ka bar ta ta je gurinta don za ta iya maka naɗin goro. Ka kasa kunce kanka. Ba ka da hujja ko ɗaya da ta nuna cewa tana da sa hannu a kan ɓatan ‘yar uwarta. A ƙarshe ma ta yi amfani da damarta ne don ta sa ka tona wa kanka asiri da kanka. Tunda dole ka fito ka faɗa wa kowa tsawon watannin nan cewa ba ka taɓa kusantar ta ba. A dalili da me? Saboda kana son ‘yar uwarta? Shiru ta yi ganin za su shiga sashen Amma, sallama suka yi ta yi shiru. Har suka shigo falo, Anty Murja ce ta yi karo da ita, da sauri ta matsa baya, kallon ta suka yi suka ga da gaske fa ita ce. Anty Murja ta durƙusa ta taɓa ta, ta ga ba ta numfashi. Hannunta ta jawo ta duba pulse ɗinta ta ga yana bugawa, da sauri ta ce, ɗauke ta maza mu je asibiti. Babu wanda ya iya magana a cikinsu har sai da likita ya ba su tabbacin ta farfaɗo amma tana buƙatar hutu. Ok, mun gode doctor. What do you do? Kalli shaidar hannunka a wuyanta. Na faɗa ma kar ka yarda ka kai hannu jikin 'yar mutane. No matter what, amma baka ji ba, yanzu me za ka ce in aka gani aka tambaye ka? Ka ga abin da nake faɗa maka? A rayuwa in baka iya kama ɓarawo ba sai ɓarawo ya kama ka. Ganganci ne abin da ka yi, ta ya za ka fito ka faɗa mata plan ɗinka? Yanzun ai ga shi ta nuna maka she is always 10 times ahead of you. Kuma mantawa kai mace ce ita ɗin? Wa ya sani ma ko wani abu ta sha da ya sa ta sume? Me ya sa ba ta suma a hanya ba? Gaskiya kai dai ka ga jarrabawa. Allah ya kawo maka ƙarshenta. Yanzun da Allah bai sa mun je ba da shi kenan ta yi nasarar ɗaure ka. Yanzu sai ka kiyaye ka canza taku, na san za ta yi ta jira ka ce za ka tona mata asiri. Ko ta yi ta tsokanar ka don ka yi fushi ta tona ka.
Ka kiyaye Kas, ka san abin da za ka yi ko me za ta yi, ka yi ƙoƙarin kai zuciyarka nesa. Insha Allahu, na gode my world. Without you ban san ya zan yi ba. A daidai lokacin da Zulaihat ta suma, Zina ta ƙware garin shan ruwa. Haka ta yi ta tari gwanin ban tausayi, kowa ya zagaye ta yana mata sannu. Tun ana ganin abin kamar wasa har suka tsorata, don idanunta sai da suka firfito kamar mai shirin mutuwa. Da ƙyar tarin ya lafa, kamo hannun Momi ta da ke hawaye ta ce, "Momi, Twinnie akwai abin da ya same ta." Babu abin da ya same ta sai alkhairi. Murmushin ƙarfin hali ta ce, "Allah ya sa." Kama ta Momi ta ta raka ta ɗaki tana, "Momi, I'm okay." Ta ce, "Ai na sani." Bayan isha'i Abdallah ya dawo, aka faɗa mai abin da ya faru, da sauri ya tashi zai je ɗakin. Momi ta ce, "Kul, kar in sake ganin ka shigar mata ɗaki." "Haba Momi, please mana, wallahi ba zan iya zama ba sai na ganta. Ke fa kika ce min ga abin da ya faru." "Eh, sai na ce ka je ɗakinta." Ɓata fuska ya yi kamar zai yi kuka. "5 minutes na baka ka fito." Bai tsaya jin ƙarshen ba, ya yi gaba abin shi. Normal ya same ta tana rubutu a diary. Sannu ya mata, ta amsa ba tare da ta ɗago ba. "Diamond, zo mu je falo ko garden." "Why not here?" "Saboda minti 5 Momi ta bani." "Okay," ta ce. Ta ɗaga waya, ji kawai ya yi tana, "Momi, don Allah ki bari mu yi magana da yaya, ban jin daɗi. Ba zan iya fitowa ba." "Okay, to na gode." Zama ya yi yana, "Wash, na gaji." Sannu ta ce ba tare da ta jiyo ba. "Diamond, an faɗa min Akif ya ɗau Zinat sun tafi Abuja. An faɗa min Akif ya ɗau Zulaihat sun tafi Abuja. Kuma na samu labarin bayan sun isa an kai ta asibiti." Miƙewa Zinat ta yi jikinta na rawa ta ce, "Me ya same ta?" "Eh, akwai confusion gaskiya. Dan ni sam ban gane bayanin ba, yaron da ke min aiki na sa ya bi su cikin ɗakin ya ajiye min abin ɗaukar magana. Ga tattaunawar Akif da sister shi, ki ji, maybe za ki fahimta." Ya faɗa yana miƙa mata wayar shi. Kuka Zinat ta fashe da shi ta ce, "Ki yi haƙuri ‘yar uwa. Ban taɓa tunanin Akif zai iya ɗaga hannu a jikin mace ba, amma dole in ɗaukar miki fansa. Duk da ban fahimci zancensu ba. What will you do?" Ka sa a tura media kafin ta farfaɗo, a faɗa musu ɗakin da take. A ce musu Akif na dukan matarsa, ya mata dukan da sai da aka kawo ta asibiti. And please make it quick. Make it quick, ban so ta farfaɗo, za su iya zargin ita ta yi. Wayar shi ya karɓa, take ya ba da umarnin abin da yake so. "Done ma," ya faɗa yana murmushi. Ita ma murmushin ta mai duk da bai kai ko'ina ba. Suna zaune zaman jiran ta farfaɗo suka fara jin hayaniya. Akif zai fita, Anty Murja ta ce bari ta gani. Dandazon 'yan jarida ta gani da ke ta fama da security, tambayar wata doctor ta yi me ke faruwa. Nan doctor ta faɗa mata, cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "What? Lallai ma kuwa, ai ko a kan issue ɗin nan sai mun shiga kotu da asibitin nan. Don me za ku ɓata wa ɗan uwana suna?" Haƙuri likitan ta hau ba ta. Yanzun ba lokacin fushi ba ne, mafita ya kamata a nema. Amma su ma ba su san ina aka ji wannan maganar ba. Ɗaki ta koma hankalinta tashe ta ce, "I warn you dear. Yanzun ga shi a cikin likitocin da suka duba ta, an samu wani munafiki ya je ya faɗa wa 'yan jarida cewa kana dukan matarka. Ga su cikin asibitin nan suna buƙatar headline ɗin newspapers su. But Tari Zulaihat ta fara ba tare da ta buɗe ido ba, ta ringa faɗin, "Ruwa, ruwa zan sha, ruwa." Doctor Anty Murja ta kira ta duba ta. Duba ta suka yi suka ce kar a yi saurin ba ta ruwa. Sallama Anty Murja ta buƙata suka ji muryar Amma tana, "No doctor, a bar ta har ta warke, and doctor, don Allah meye gaskiyar maganar da na gani a TV, da gaske duka ne ya kwantar da yarinyar?" "Gaskiya ranki ya daɗe, babu alamar duka a jikinta, iyaka dai wuyanta da ya yi shaidar an shaƙe ta." "Ok, na gode." "Ni ma na gode," likitar ta faɗa tana fita. Tunda ta shigo suke kallon ta har ta ƙaraso cikin ɗakin, kusa da Akif ta tsaya ta ce, "Da gaske shaƙe 'yar mutane ka yi har sai da ta suma?" Sunkuyar da kai ya yi, wasu hawaye na shirin tarar mai, ya ji Anty Murja ta amshe zancen da cewa aljanu ne fa suka shige ta, shi ya sa ya kasa zaman Kano. Ya kamo hanya a mota suka taho don ba zai iya ganin ta a yanayin ba.
Kama hannun shi Amma ta yi ta ce, Allah ya sa ni ban baka tarbiyyar ka ɗaga hannunka a kan mace ba, don ban raine ka don ka zama lusarin namiji ba. Amma ka min shiru, ban tambaye ka komai ba. Amma Zulaihat ta kira ta da sauri ta juya, babu abin da Yaya ya min. Sanda abin ya faru ma baya ɗakin wallahi. Kallon kallo Anty Murja da Akif suka yi, to me ya same ki? Ji yanda kika koma sannan ki ce min. Amma farin cikina da kwanciyar hankalina yana tare da ganin Zinat. Kar ki zargi Yaya akan rashin samun natsuwar zuciyata. Na ji, to Allah ya baki lafiya. Amin amin Amma. Anty Murja ce ta fita ta gana da 'yan jarida, ta ce su tambayi likitocin asibitin sahihancin labaran da suka samu. Ta kuma buƙaci 'yan jarida da su zo gurin one year anniversary ɗin su Akif, suna gayyatar su don su zo su taya su murna kuma su tabbatar da cewa har yanzu suna ƙaunar juna. Gaba ɗaya abin da ya faru a kunnen Zinat da Abdallah, sai dai abin da suka kasa fahimta shi ne me Zulaihat ta yi wa Akif da Anty Murja. Me suke zargin tana aikatawa? Yaya Ab, dole mu tsananta bincike don gano abin da ke faruwa. Ganin za ta ɗaga hankalinta ya sa shi cewa, ni ko sai na ga kamar tada hankali ba zai taimake ki ba. Sannan a bidiyon rannan ba kya ganin akwai wani saƙo da ta isar miki? Ki tuna ba ki fahimta ba, mun gani, mun gani don Allah yaya. Ba mu gani don Allah yaya. Ba ta yi ta kalla amma ba ta fahimta ba, don haka ta ce, yaya ba zan iya waya da Kamila ba. Kuma me ke faruwa na san tana da amsar shi. Haka ne, za ki iya waya da ita, amma ki bari yanzu dare ya yi a can. So za mu bari sai da rana saboda kar ki kira mijinta na tare da ita. Haka ne, ta faɗa ba don hakan ta so ba. Washegari Zulaihat ta wartsake, Amma ta aminta a sallame su. Tun safe Akif da Anty Murja suka zo da breakfast. Nan suka kasa suka tsare har sai da aka sallame su, sashin Amma aka yada zango. Amma na sane da nufin Anty Murja, ta yi kamar ba ta sani ba. Ɗakinta ta shigar da ita kai tsaye ta ce ta huta. Kamila na zaune a falo tana kallo, kira ya shigo wayarta. Ganin unknown number sai ta ƙi ɗauka, haka aka yi ta kira, ganin an ƙi daina kira ya sa ta ɗaga, ba ta ce komai ba. Sallamar Zina ta doki dodon kunnenta. Wata zabura ta yi don ita ta manta ma da ciki, ta ce, Zinat, idonki kenan, don Allah kin kyauta? Kullum da ke nake kwana nake tashi da tunanin cewa za ki neme ni amma shiru kake ji? Gaskiya dai Kamila dear, ki bari mu gaisa mana, amma wannan jerin magana ko numfashi ba kya sha? Anyway, na kusa zuwa cin ragon suna, duk da har yanzu na ga da yarinta a kanki. Kin ga saƙonmu ashe. Zinat, ina kika je? Tafiyarki ba ta zama alkhairi ga Zulaihat ba. Tana cikin tsananin damuwa, babu ke babu duk wani farin ciki a rayuwarta. Ban gane ba, kar ki ce min har yanzu Akif baya son ta. Kuka Kamila ta sa ta ce, ta ya zai so ta bayan ita yake zargi da ɓatanki? Ya ɗauki laifin ɓatanki gaba ɗaya ya ɗora mata. Horar da ita yake a ruwan sanyi ba tare da ta san laifinta ba. Ko kin san cewa ran da kika ce sai ta haihu za ki dawo zuwa ta yi tana roƙon shi ta haihu? Ki tuna kunya da kawaici irin nata, amma ta ajiye ta kai kanta gare shi, ta fuskanci cin kashi kuwa, don tun daga ranar suke wasan ‘yar ɓoyo. Abin takaicin ma wai yake cewa tsoro yake kar wata ran ta mai fyaɗe. Kuka Zinat ke yi sai da ta yi mai isarta sannan ta ce, insha Allahu babu damuwa. Hakan ya zo ƙarshe, dole zan wanke ta da baƙin fentin da ya mata dabaibayi, kuma dole Akif ya karɓe ta a mata ko ya ƙi ko ya so. Don ni aure ma zan yi nan da sati 2 da ‘yan kwanaki. Kamila, kin san komai fa, ba sai na faɗa miki ba. Duk abin nan da ake har yanzu Twini na son mijinta. Ko kin san da hakan? Na sani, don duk abin da yake yi ba ganin laifin shi take ba, ƙarshe ma ni da ke faɗin laifin shi ni ce mai laifi a gurinta. Ba damuwa, da izinin Allah wahalarta ta yanke. Hira suka sake taɓawa kafin su yi sallama da alƙawarin Zinat za ta ringa kiranta lokaci zuwa lokaci. Akif na zaune a cikin gida aka tura mai text kan cewa yana da saƙo a waje, zuwa ya yi ya karɓa ya dawo ya zauna. Ya buɗe faifan CD ne system ɗinsa ya ɗauko ya kunna ya sa. I'm so sorry, I found my heartbeat. Ban yi nufin yaudarar ka ba, sai dai na nemi zaɓin Allah kuma zuciyata ta kasa aminta da in aure ka. Na zaɓe ka a matsayin aminin da ba ni da tamkar ka. Ka yarda da ni, kai wani sashi ne na rayuwata mai matuƙar muhimmanci. Na samu wanda zuciyata take burin kasancewa da shi, ina fatan za ka yafe min ka karɓi kyautar da Ubangiji ya ba ka da hannu biyu-biyu. Soulmate. Cirewa ya sa a aljihu sannan ya nufi sashen Amma, ita kaɗai ya samu a ɗakin, ya matso har inda take. Suna jin numfashin juna sannan ya ce, "Wani sabon game kike shirin bugawa kuma yanzu?" Game? Oho! Na san me nake yi, wasu ƙananun dabarunki ba za su yaudare ni ba. Karya sidin ya yi a gabanta ya zubar, ya juya ya ga Amma a tsaye. Sosa kai ya fara ta ce, "Fice min a ɗaki." Ko da ya fita bata tambayi Zulaihat me ya faru ba. Dan ta ɗauka yana mata faɗa ne kan ta ƙi dawowa, ita kuma abin da ya sa ta riƙe ta saboda tana tausayinta ne, don a tunaninta jarabar Akif ce ta hana ta ƙiba take ta ƙarewa a tsaye. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare.